Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kyautar Allah Ce. Wadda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda maimakon ya yi magana sai ya saki wata ƙara tare da riƙe ciki. Sai kuma ya faɗi ƙasa. Da sauri Haris ya nufe shi, sai dai ko da ya ɗaga shi baya numfashi. Cikin matsanancin tashin hankali ya ce, "Subhanallahi, Bibi, me ya same ka?" Da ƙarfi yake kiran sunan shi tare da girgiza shi, sai dai ina, ko kaɗan Habib bai motsa ba. Cikin tashin hankali Haris ya tashi ya buɗe mota daidai lokacin da Musa direba ya nufo gurin da sauri. Kasancewar yana hango duk abin da yake faruwa ya ce, "Subhanallahi yallaɓai, Harisu me ya same shi?" Cikin tashin hankali ya ce, "Ba shi da lafiya, taimaka mu sa shi cikin mota." Suna ƙoƙarin sa shi a mota sai ga su Safiya sun fito za su tafi school. Dama su Musa direba ke jira. Su Musa direba ke jira, don haka da sauri suka nufi gurin. Cikin tsoro suke tambayar me ya samu Hamma Habib. Nan Haris ya faɗa musu ya ce su shiga gida su faɗa. Da sauri ya shiga motar ya tayar ya nufi asibiti da Habib. Da sauri Sadiya ta nufi part ɗinsu ta faɗi ita ma, Safiya ta nufi part ɗinsu ta faɗi. Kusan a lokaci ɗaya Abba da Baffa suka fito cikin tashin hankali. Baffa ya ce, "Alhaji, ashe Habibullah bai ji daɗi ba?" Abba ya ce, "Ni ma yanzun nan Safiya ta shiga take faɗa mana. Wai ma har ma Harisu ya tafi da shi asibiti." Ya ce, "I, haka ne. Haka Kyauta ta ce mani." Musa da ke tsaye gefe cike da jimami ya ce, "Gaskiya yallaɓai Habibu ba shi da lafiya sosai, don ko motsi ba ya yi." Cikin tashin hankali Baffa ya ce, "Subhanallahi, to Allah. To Alhaji, mu tafi asibitin mana." Abba ya ce, "To." Musa mu tafi. Ya ce, "To." Alhaji nan da nan suka shiga mota har da su Sadiya da jikinsu ya yi sanyi ganin yadda aka ɗauki Habib baya numfashi. Cikin sanyin murya Safiya ta ce, "Abba, mu ma za mu je mu gaida Hamma Habib." Hamma Habib ɗin ya ce, "A'a 'yan biyun Hajiya, ban da rigima, ku da za ku tafi makaranta ga shi ma kun kusan makara, ku bari idan kuka tashi makaranta sai ku je, kun ji ko?" Suka ce to. Daidai lokacin da Musa ya shiga school ɗinsu wato Alfurƙan. Bayan ya sauke su sannan ya nufi asibiti. Su Abba suna isa asibiti ana fito da shi, kasancewar ko da Haris ya isa da shi ɗakin taimakon gaggawa aka kai shi. Wanda sun ɗan ɗauki lokaci kafin su samu numfashinsa ya dawo daidai. Bayan an kai shi ɗakin hutu sai likita ya nemi ganin su Abba don ya sanar da su abin da yake damun shi. Inda ya faɗa musu cewa Habib yana ɗaya daga cikin mutanen da ke da ƙarfin sha'awa. Sai kuma yake shan magunguna don su rage masa ƙarfin sha'awar, sai dai kuma sakamakon shan sun da yake sosai shi ne suka yi masa yawa har suka haifar masa da matsanancin ciwon mara. Kasancewar maganin sun daina yi masa amfani. Idan kuma har bai daina shan su ba zuwa gaba za su iya haifar masa da mummunan matsala. Da sauri Baffa ya ce, "Subhanallahi likita, insha Allahu hakan ba zai faru ba." Eh, ba ma fatan hakan ya faru. Shi dai Abba bai ce komai ba. Sai Baffa ne ya sake cewa, "To yanzu likita, wane irin magani ne zai ringa amfani da su wanda ba za su haifar masa da matsala ba?" Ya ce, "Mace ne maganin matsalarsa." Baffa ya ce, "Likita, ban gane ba fa." Abba kan murmushi ya domin tuni ya gane abin da likita yake nufi. Shi ma likitan murmushi ya yayin da Haris ya duƙar da kai ƙasa cike da kunya. Yana ta faman sosa ƙeya alamar tuni ya gane abin da likita yake nufi. Likita ya ce, "Ina nufin aure ne abin da ya kamata ya yi domin shi ne maganin matsalar shi. Da zarar ya kusanci matar to shi kenan babu wani sauran matsala." Baffa ya ce, "Oho, na gane. To amma dai yanzu babu wata matsala, zai farfaɗo lafiya lau ko?" Ya ce, "I, ba matsala, mun ba shi taimakon da ya kamata kuma insha Allahu zai farfaɗo normal. Za ku iya ma tafiya da shi." Baffa ya ce, "To madalla, mun gode sosai." Sannan suka fito. Suka nufi ɗakin da aka kwantar da Habib ɗin, har lokacin bai farka ba. Abba ya kalli Haris sai ya yi murmushi cikin zolaya ya ce, "Malam Yusufa, ni kam yau abun nan ya ban mamaki." Ya ce, "Me kenan fa Alhaji?" Ya ce, "To mu da muke da likita sukutun a gida amma kuma sai ga mu a cikin asibiti. To wai ya aka yi haka?" Murmushi Baffa ya tare da cewa, "Gaskiya kam." Cikin murmushi Haris ya ce, "Abba, ai ni yau tsabar rikicewa mantawa na ni likita ne." Abba ya ce, "To shi kenan, mu za mu tafi."
Ka ga Abbanka bai sani ba, ni kuma zan je na shirya na tafi ofis. So ai babu wani abu ko? Ya ce i. Abba ya ce to shi kenan, tunda likitan ma ya ce ba wata matsala. Idan ya farfaɗo ka ga sai ku taho. Ya ce to shi kenan Abba. Sannan suka fita. Cikin sanyin murya Baffa ya ce Alhaji, shin har sai yaushe ne za a ba Da sauri Abba ya katse shi da cewa lokaci na nan. Lokaci na nan zuwa in Allah ya yarda. Ya ce to shi kenan, Allah ya nuna mana lokaci. Abba ya ce amin. Suna tafe suna hira har suka isa gida yayin da kowa ya nufi part ɗinsa. Asibiti. Su Abba ba su daɗe da fita ba. Habib ya farka. Haris ya ce masa sannu, ya amsa da yauwa, ina ne nan? Haris ya ce asibiti. Ya ce wa ya kawo ni? Ya ce ni. Yanzu ma su Abba suka tafi gida. Cikin mamaki ya ce me ya faru da ni? Cikin ƙosawa da tambayoyin Haris ya ce kai kam ai da ma karatun jarida kai. Haba wannan irin tambaya haka? Nan dai ya faɗa masa duk abin da ya faru har da abin da likita ya ce. Tsaki Habib ya tare da saukowa daga saman gadon yana ƙoƙarin saka takalmi sannan ya ce to na gode da tona min asirin da kai. Sai ka tashi ka maida ni gida. Cikin mamaki Haris ya ce dan na kawo ka asibiti shine na tona maka asiri? Ya ce i.
Daidai lokacin da ya buɗe ƙofa zai fita yana ci gaba da cewa saboda baka tsaya gida ka yi min taimakon da ka saba bani a UK ba. Sannan kuma ai ka san magunguna kala-kala ba sai ka siyo min ba. Amma duk baka yi ba sai ka wani ɗauko ni ka kawo asibiti, ga shi nan yanzu kowa zai san abin da ke damuna. Haris da ke biye da shi a baya ya ce shin wai kai baka ji abin da na ce maka likita ya faɗa ba ne? Kafin haka ni ma ba na sha faɗa maka cewa ka rage shan magunguna ba saboda za su iya haifar maka da matsala. Daidai lokacin da suka shiga mota Haris ya tayar suka tafi yana ci gaba da.
Sannan kuma ni ban ga abin ɓata rai ba, don an san halin da kake ciki wanda hakan shi zai ba da damar a samo maka mafita cikin sauƙi. Don dai yanzun na tabbatar za a ce ka fito da mata a yi maka aure. To yanzu kai da baka kula 'yan mata idan aka ce ka fito da mata ya za ka yi kenan? Ya faɗi yana kashe masa ido. Hararar shi Habib ya tare da cewa ban sani ba ka ji ko? Ya ce ai za ka sani ne idan aka ce ka fito da mata nan da sati 2.
Ko da suka isa gida fat ɗin su Hajiya suka shiga. Suka iske Inna da Hajiya Sari sun shiga gaida shi cikin jin kunya Habib ya amsa gaisuwar. Sannan suka tashi suka nufi fat ɗinsu. Suna shiga Haris ya ce ka kwanta ka huta, ni zan tafi ofis. Bayan kwana 2, da misalin ƙarfe 11 na safe ranar Lahadi, su Habib ne suka fito cikin shirinsu na zuwa kai ma abokinsu ziyara da ke zaune a New Makama Estate. Haris ya ce mu shiga mu ji kiran da Baffa yake mana kafin mu tafi ko? Ya ƙarashe faɗi yana kallon Habib ya ce i. Zaune suka yi gaban Baffa kansu duƙe a ƙasa cike da ladabi suka ce Baffa ga mu. Gyaran murya Baffa ya sannan ya ce shin kun san da cewa duk daraja da mutuncin mutum da mutane suke gani da zarar an ce ba shi da iyali shi kenan daga ranar darajar shi ta zube a idon mutane kuma ba za su sake mutunta shi ba. Don haka abin da nake so da ku shi ne kowannenku ya fito da matar da yake son ya aura domin dai lokaci ya yi da ya kamata ku ajiye iyali, kun ji ko? Har Habib zai yi magana sai kuma ya yi shiru. Cikin ladabi Haris ya ce to Baffa insha Allahu za mu fito da su. Ya ce yauwa. Allah ya muku albarka. Suka ce amin sannan suka fita. Tunda suka fito har suka shiga mota suka nufi inda za su babu wanda ya ce komai. Yayin da Habib yake tuƙi a hankali. Can sai Haris ya ce to wai da me za ka ce ma Baffa? Tsaki Habib ya tare da cewa ai ni wani irin kwarjini Baffa ya min. Shi yasa na kasa cewa komai. Murmushi Haris ya ce ai Baffa kam akwai kwarjini sosai. To wai yanzun ta ina za mu fara? Ya ce ko dai ta ina zan fara? Da sauri ya ce ban gane ba. Ya ce to kai fa kana da Safina kuma tana son ka, kai ne dai ba ka son ta. Murmushi Haris ya ce ai ba wai ba na son ta ba ne. Yes ina son ta sai dai ka gane akwai wanda nake matuƙar so fiye da ita kamar yadda kai ma kake matuƙar son wata fiye da yadda kake son kanka. Wani irin wawan birki Habib ya ja tare da kallon gefen da Haris yake. Cikin matsanancin mamaki ya ce, kai tun da muke da kai ka taɓa jin na ce maka ga yarinyar da nake so?
Hararar shi Haris ya tare da cewa, haba don Allah malam, wannan wani irin abu ne haka? So kake yi ka kashe mu tun ba mu kai ga cimma burinmu ba? Da sauri ya ce, ka ga malam, dalla ka faɗa min wace yarinya ce nake matuƙar so fiye da kaina eh? Haris ya ce, ban sani ba. Harara Habib ya sake watsa masa tare da cewa, tunda abin ƙullin sharri ne, ai ba za ka sani ba. Wani irin kallo ya watsa masa sannan ya ce, ka ga malam, ba na son pretending fa. A sukwane Habib ya ce, an yi pretending ɗin ka ji ko? Tsaki Haris ya tare da cewa, oho, oho, kai dai ka sani wai kai sarkin 'yan zurfin ciki ko? Ka ga malam, idan za ka fito ka faɗi abin da ke cikin ranka, ka fito ka faɗa, idan kuma ba za ka faɗi ba, kai ka sani. Habib ya ce, i ba zan faɗi ɗin ba ka ji ko? Ya ce, to shi kenan, ka ci gaba da ajiye shi a cikin ranka. Sai dai kuma ka sani idan kai wasa wata rana za ka iya rasa shi. Muddin ba ka fitar da shi an sani ba. Kuma na tabbatar a lokacin da ka yi yunƙurin fitar da shi, ya riga ya maka babbar illa a zuciya. Cike da jin haushi ya ce, wai kai ina ruwanka da ni ne? Ya ce, da ruwana tun da ni ɗan uwanka ne kuma shaƙiƙin amininka ne. Amma tun da ka ce ba ruwana to a je a hakan, sai dai ka sani ni dai ina nan a kan bakana na son wacce na faɗa maka. Lokaci kawai nake jira ya yi na bayyana mata zallar ƙaunar da nake yi mata. Tsaki Habib ya tare da cewa, ka dai ji kunya wallahi. Da sauri Haris ya ce, a'a yanzun kam ban ji ta ba. Sai dai ko zuwa gaba idan na ajiye girma na gefe ƙila na ji. Cike da mamaki Habib ya ce, ita kunyar? Ya ce, i ita ɗin. Ka ga yallaɓai, ka ja mota mu tafi kuma anjima za mu gidan Inna Hafsatu mu ga Safina mu daidaita. Don haka sai ka fara neman wacce za a aura. Tun yau, don idan aka tsayar da maganar mu ba zan jira ka ba. Inna Hafsatu ƙanwar mahaifiyar Haris ce, Safina ‘yarta ce, tana matuƙar son Haris, shi ne dai bai damu da ita sosai ba. Tsaki Habib ya tare da tada mota ya ce, kai dai ka sani kuma kada Allah ya sa ka jira da ɗin malam, duk ka wani cika ni da surutu. A kan hanyarsu ta komawa gida ne Haris yake ta cewa Habib ya tsaya zai yi fitsari amma ya ƙi tsayawa. Sai da ya ce, don Allah ka tsaya, ka san fa babu kyau mutum ya riƙe fitsari saboda yana yi wa mutum illa. Duk da haka Habib bai tsaya ba sai da suka shiga unguwar Wintin Dada sannan Habib ɗin ya tsaya gefen titi. Da sauri ya fito ya nufi gefen kwata ya tsugunna. Doguwa ce fara, tana da kyau ba laifi, sai dai tana da ‘yar ƙiba kaɗan. Wanda yanayin jikin nata ya nuna idan za ta samu hutu za ta yi irin ƙibar nan ne mara fasali. Sanye take da yunifom ɗin Islamiyya, riga da wando da hijab, shekarunta za su kai 18 ko 19. Tun daga nesa Habib yake kallon ta ta madubin mota har ta zo kusa da shi za ta wuce. A hankali ya leƙa ta wundon motar ya ci gaba da kallon bayanta. Wato tafiya take a hankali, sai dai a yanda take taku tare da motsa jikinta, za ka fahimci cewa tana yin sa ne domin ɗaukar hankalin duk wani ɗa namiji. Gyaran murya Haris ya yi wanda ya sa Habib juyawa, da sauri suka haɗa ido. Ɗaure fuska Habib ya yi, shi kam Haris murmushi ya tare da cewa, ya ko dai? Da sauri ya ce, ko dai me? Ya ce, a kar ka damu ina zuwa. Da sauri ya bi bayanta, sallama ya mata, a hankali ta juyo ba tare da ta amsa sallamar ba. Sai yatsuna fuska da ta yi, sai dai kuma ganin kyakkyawan saurayi ya sa ta saki fuska. Ya ce, sannu ko? Ta ce, yauwa. Ya ce, da Allah ki yi haƙuri na tsayar da ke kan hanya. Ta ce, la ba komai. Ya ce, dama ina son magana da ke ne, sai dai ban sani ba ko unguwar nan kike? Ta ce, eh ga gidanmu can. Ta faɗi tare da nuna wani kujajjen gida mai dakali duk ya faffashe. Ya ce, to ki je, ga mu nan zuwa ƙofar gida sai mu yi magana. Ta ce, to. Gurin Habib ya koma ya ce masa don Allah ya zo ya raka shi. Ba musu ya fito ya kulle motar sannan suka nufi ƙofar gidan su yarinya. Tsaye suka iske ta suna haɗa ido da Habib, duk sai ta rikice domin wani irin kyau ta gani da kwarjini a tare da shi. Lokaci guda kuma sai ta ji mugun sha'awar shi ya dira a zuciyarta. Bayan sun gaisa sai Haris ya ce, ya sunan malamar? Ta ce, Murjanatu, amma ana kira na da Jana. Ya ce, masha Allah malama Murjanatu. Ni sunana Haris, ɗan uwana kuma Habib, ko ki ce BB Smart. Ya ganki ne ya ji kin yi masa, ma'ana yana son ki kuma da aure. Da fatan za ki karɓe shi hannu biyu. Da sauri ta ce, ba damuwa na amince. Ya ce, alhamdulillah. To bari na ɗan ba ku guri ko? Ta ce to. Ya kalli Habib da ya yi saroro yana kallon shi. Ya ce, zan jira ka a mota.
Bai jira abin da zai ce ba ya wuce. A hankali Habib ya kalli Jana wadda ya rasa me ya sa ya ji wani abu game da ita tun lokacin da ya hango ta. Murmushi ya wanda ya sake gigita Jana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.